Sanata Adam Oshiomhole ya ce ko yanzu aka buga gangar siyasa sai Tinubu ya ci. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ƙalubalanci salon mulkin APC a Najeriya. Papa Roma Leo na 14 ya yi tayin shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin ƙasashen duniya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Sanata Adams Oshiomhole ya ce ko da za a kaɗa ƙararrawar siyasa yanzu, to shugaba Bola Ahmed Tinubu ne zai ci zaɓen ko shakka babu. Oshiomhole ya faɗi hakan ne a yayin da yake tsokaci kan sanatocin jihar Kebbi da suka bar jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APC a baya-bayan nan, a yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels ta cikin shirin Politicals Today. Tsohon gwamnan na jihar Edo ya ce Tinubu ya ɗauki matakai masu ƙarfi don daidaita Najeriya, inda ya ce a baya manoma a wasu sassan Najeriya ba sa iya zuwa gonakinsu. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya yi iƙirarin cewa da har yanzu suna kan kujerar gwamna, shi da takwaransa tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ba za su lamunci irin yanayin da al'ummar ke tafiya a Najeriya ba. Amaechi, wanda ya shugabanci ƙungiyar gwamnonin Najeriya a lokacin da Sule Lamido ke kan zango na biyu a gwamnan Jigawa, ya bayyana cewa shugabancinsu ya samu shaidar ƙalubalantar matakan gwamnatin tarayya wanda ba su dace da tsarin al'umma ba. Tsohon gwamnan na Rivers ya yi waɗannan kalaman ne a wajen taron ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar Sule Lamido a babban birnin tarayya Abuja, mai taken "Being True to Myself." Wata babbar kotun jihar Kano ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shigar a gabanta, inda ya ƙalubalanci hurumin kotun na sauraron tuhumar da ake yi masa na zargin cin hanci da kuma badakalar kuɗaɗe. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa gwamnatin jihar Kano ce ta shigar da ƙarar mai ɗauke da tuhume-tuhume 11 da suka haɗa da zargin almundahanar kuɗaɗe, haɗa baki da kuma cin hanci da rashawa, wanda ake yi masa tare da matarsa Hafsat Umar da kuma wasu mutane bakwai. Da take yanke hukunci, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ce ƙorafin farko da Ganduje tare da sauran waɗanda ake tuhuma suka gabatar ba shi da inganci, yayin da take tabbatar da huruminta na sauraron ƙarar. Mai shari'ar ta kuma jaddada cewa za a ci gaba da shari'ar ko da kuwa Ganduje da sauran waɗanda ake tuhuma ba su hallara ba, inda ta ɗage zaman shari'ar zuwa ranakun 30 zuwa 31 ga watan Yuli mai kamawa domin ci gaba da sauraron ta. Najeriya na buƙatar dala biliyan 10 duk shekara domin samar da wadatacciyar wutar lantarki, a cewar Ministan Lantarki Adelabu. Ministan Wutar Lantarkin na ƙasa Adebayo Adelabu ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar aƙalla dala biliyan 10 duk shekara na tsawon shekaru 20 domin samar da isasshiyar wutar lantarki ga 'yan ƙasar. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito ministan na wannan bayani a yayin da yake ƙaddamar da tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana mai ƙarfin megawatt 2 a makarantar horon sojoji NDA da ke Kaduna. Sabon shugaban ɗariƙar Roman Katolika, Papa Roma Leo na 14, ya bayyana cewa a shirye yake ya taimaka wa shugabannin ƙasashe da ke fama da rikici wajen tattauna yiwuwar dawo da zaman lafiya a ƙasashen. Sabon Papa Roma ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin da yake jawabi ga mambobin cocin Katolika a fadar Vatican, inda ya roƙi Kiristoci da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kada su bar muhallansu. Papa Roma ya ce jama'ar duniya na marmarin zaman lafiya, don haka yake roƙon shugabanninsu da zuciya ɗaya da su zauna su tattauna domin cimma matsaya don kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a duniya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Sanata Adam Oshiomhole ya ce ko yanzu aka buga gangar siyasa baya shakkan nasarar Tinubu. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ƙalubalanci salon mulkin APC a Najeriya. Papa Roma Leo na 14 ya yi tayin shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin ƙasashen duniya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.